Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Tantiriya a Gidan Yari kashi na 15. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Jamilu ya kalli Sukola ya ce, "Ai ka san so shi tsuntsu ne, tashi yake daga kan wannan ya koma kan wannan." Labaran ya furta, "Ai ni bana baƙin ciki, kun dace, tunda ban same ka ba Jamilu, to uban kowa ya rasa." Tantiriya ta miƙe ta ce, "Mun tafi shan shayi ni da Baby Spark." Spark ya ji ta ya ɗaura fuska, ya tsani ɗan Dauda a duniya. Ta bi bayan Spark suka tafi. Spark shi tunda ta rungumo ƙugunsa, abin da yake ji a jikinsa game da Jamilu ya tashi hankalinsa. Sam tunani yake sosai akan abin nan. Me yasa wai koya suka haɗa jiki sai ya ji shock. Tsaki ya ja yana tafiya, ya juyo ya kalli Jamilu ya ce, "A ina ake soya kwai?" Jamilu ya ce, "Kawo in siyo maka." Kuɗi ya zaro 1000 ya ce, "Guda biyu za a soya sai tea, ina da bread." Naila ta ce, "To ni uku za a soya min, kai biyu, tea cup biyu." Ya ce, "Kar ka sake ka kawo min a buɗe." Jamilu ya ce, "An gama." Ta juya ta tafi, ta ce banza ta faɗi. Ta tafi wajen masu sayar da tea, maza ne damƙam suna ta shan tea. Can ta iske ɗan Indo ta ce, "Ya man haufa?" Ya ce, "Adewo," da wata ƙatuwar muryarsa. "Flask ɗinka ɗayan nan za ka bani." Ɗan Indo ya kurɓe ragowar shayinsa ya ce, "Let's go." Suka tafi, ta je ta karɓo shi sabo ɗan ƙarami da shi mai kyau. Ɗan Indo shi ‘'yan dabarsu da ba su faɗa gidan yari ba suke kawo masa duk abin da yake so. Yanzu zai sa a gama da mutum yana daga gidan yarin, kuma manya har kiransa suke yana gidan yarin yana ba wa yaransa na gida umarni. Ana zaluntar bayan Allah, su kashe duk wanda suka ga dama, kullum cikin kwangila yake iri-iri da shigo da miyagun ƙwayoyi. Nela Allah ya ɗora ta a kansa yana ji da ita, yayi yayi ta bashi dama ya sa a ƙwato mata haƙƙinta taƙi, ta ce sai ta fita tukun. Ta karɓa ta sake ɗaure flask ɗin sannan ta siyo shayin, ya sha haɗi sosai, aka soya musu ƙwai, ita uku shi kuma biyu. Har da siyo wata bota ta leda ta ƙarasa kashe kuɗin duka. Tana dawowa ta shiga sai ta ga wannan karan ba a hana ta shiga ba. Samunsa ta yi, ya yi wanka ya canza kaya. Ya kalli Jamilu ya ce, "Ka yi wanka?" Jamilu bai san tarko ya haɗa masa ba. So yake gan shi ko ba namiji ba ne. Sai da ta shiga toilet ɗinsa tsab da ita ta saka key sannan ta tuɓe ta yi wanka. Ba ta zo da sellotape da bandage ba bare ta manne bobs ɗinta. Sai tsallake bobs ɗin ta ba ta zuba wa bandage ɗin ruwa ba kar ya lalace ya cire tunda ta yi wanka da safe. Kayanta ta karkaɗe ta mayar ta shirya sosai ta fito. Yana jira ya ga ta fito ɗaure da tawul, sai ya ga ya fito da shirinsa yanda ya shiga, sai dai ga alama ya yi wankan. Ya ce, "Ga lotion ɗina, ka tuɓe kayanka ka shafa mai." Ya ce, "A'a, zafi, ba na shafa mai ni da zafi." Spark ya ce, "Hmm," a ransa. Ya ce, "Zan tara a gaba, dole sai na ganka Jamilu." A fili kuma ya jawo flask ya ga ta haɗo da wani ɗan kwaf wanda kana sha za ka jefar, na take away ne, in mutum yana so ana ba su idan ka siyi tea. Ya zuba tea ɗin ya ɗanɗana ya ce, "Not bad, amma a ɗauko madara a ƙara, wannan gidan rayuwa cikinsa sai da madara." Nela ta ɗauko Peak da aka kawo masa, aka rasa da me za a fasa, sai wajen mai shayi ta koma aka fasa mata. Ta dawo suka sake tsulawa a shayinsu, ita ma ta zuba a nata. Ta ɗauko bread kamar nata mai daɗi ta saka kwai a tsakiya tana yaga tana kora ruwan tea. Kallon ta yi shi ma ya fara cin nasa. Ta ce, "Wai mu maza me yasa muke da yaudara ne?" Spark ya ce, "Jan daɗin mu ce haka." Ta cika baki da kwai da bread ta ce, "Hmm." Ya ce, "Ye." Ta ce, "Ku ne dai masu yaudara. Ai da ganinka za ka yi yaudara ba kaɗan ba Spark. Mata nawa ka cinye wa Bado?" Dariya ya yi ba shiri ya ce, "Da a ce na san mata, ai da ta katanga zan dinga haurawa part ɗin mata, na zama kwarto a gidan nan." Dariya ta ta sake kurɓar tea ta ce, "Nufinka kai virgin ne? Original ma kuwa." Nela ta ce, "Ka ji tsoron Allah fa." Ya ce, "Da gaske, ai ni da a ce na san mace to beauty za ka bani kawai na je can. Yanzu sai ka haura, ina nan zan sa a kawo min ita ba wanda ya sani ma." Nela ta ce, "Lalle da kuwa ka ga namijin kishi." Ya yagi bread da egg yana cin nasa a wani yangance ya ce, "Egg ɗin ma ba daɗi." Ta ce, "To kawo." Ta ɗauke ledar kwan tare da furta, "Do you think I will beg you to eat?"
So you can't beg me to eat?" Ya tambaya. Ta ce, "Yeah." Spark ya ce, "Ai na ga baka da imani ko kaɗan." Ya ƙwace ledar ƙwansa ya ci gaba da ci har suka gama, ya wanke hannunsa da sabulu tare da kuskure bakinsa. Jamilu ma haka. Ya ce, "Sai mai aikin nawa?" Jamilu ya ce, "Gani." Ya ce, "Start to." Ya koma kujera ya kwanta yana kallo yana danna wayarsa. Nela sai da ta fita ta samo tsintsiya ta siyo har da mofa, duk gasu nan ana siyarwa. Ya ba ta kuɗi again ta siyo bokiti da su plate da spoon da duk wasu tarkace na buƙata. Amma sai shegiyar tsada da ke a gidan yari ne. Ta zo ta fara shara, yana binta da kallo komai irin namiji. Shi kansa daurewa yake yi, gaba ɗaya bai taɓa ganin namiji haka ba. Ko mata maza ne. Jamilu yana ta aikinsa. Sai da ya gyara ko'ina neat har toilet ya wanke ƙalƙal. Naila a ranta ta ce, "Ko a gida ba na aiki, ashe dai na iya, gashi ina bautar ƙato. Na ƙi wa uwata da ubana, na zo ina yi a banza." Tana gamawa ta tattaro kayansa kala huɗu duk ya cire, ta shiga toilet ta ci ubansu da wanki. Saboda ta san tsaftarsa da iya yi, amma duk da haka ta fito za ta shanya, ya ce, "Kawo na gani." Ya duba kayan, kafar wando da su aljihu, ya ƙare musu kallo ya ce, "Ba su fita ba, a sake." Nela ta gaji don ma ƙananan kaya ne, haka ta koma ta sake wankewa. Ta fito ya ce, "Jamilu, da ka ɗan sake wankewa, ban ga sun yi haske sosai ba." Nela ta ce, "Ai ni ba baiwarka ba ce, wallahi ba zan sake ba." Ta fice ta sanya a leko ta ce, "Idan ka ga dama ka saka, idan baka ga dama ba ka bar shi." Ta juya ta yi ficewarta. Spark ya jinjina kai ya ce, "Ba komai, gidan yari ce ta jawo mu. Shi yasa yake ganin ni sa'ansa ne. Yaron da bai fi na ɗauke shi ya zama cleaner ɗina ba, rayuwa kenan." Shi Spark a dole an ci masa mutunci. Ya ce, "Kwanan nan zan daina dariya, ya daina ganin haƙorina." Ya dinga jinjina maganar yadda Jamilu ya wani zazzaro masa ido yana masa fitsara. Ya nuna masa ya ce, "Ni? Ba komai." Beauty tun jiya take so ta ji muryar Jamilu amma shiru. Duk ta damu kanta, ga nambar waya ta bashi ya ƙi kira. Nela kuwa ‘yar ƙwaƙurar wayarta ta sa ta kira Beauty, wanda ita ta zace wayar da ta sa babanta ya ba wa Jamilu ne. Bayan sun gaisa ta ce, "To ya ka ji wayar?" Jamilu ya ce, "Wani daɗi, idan ina shafa screen ɗin sai na ji wani suwal-suwal. Gaskiya wayar ta haɗu, na zama babban yaro. Kin ji yadda nake jin muryarki kuwa, clean, wani so smooth. Sai na ji zuciyata ta ce, ah, af, idan muryarki ta daki dodon kunne na." Beauty har da dariyar farin ciki ta ce, "Daga jin muryar ka, my love, na san ka ci kaji. Jiya an zo maka da kaji daga gida ko?" Nela ta ce, "Har da ragadada." Beauty ta ce, "Sai wata rana zan baka labari na." Tantiriya ta ce, "Kar ki damu, ni ma zan baki nawa. To ya soyayya ta?" Beauty ta ce tana kashe murya da yanga ta furta, "Tana nan mana, sai ƙaruwa ma take kullum. Percentage nawa? Ta kusa cikewa 100." Tantiriya ta ce, "Har na ji daɗi, kin san ina son ki da yawa. Gashi baki taɓa gani na ba." Beauty ta ce, "Duk a siffar da na ganka zan iya auren ka ko kuturu ne." Tantiriya ta ce, "Da yatsuna ma, kwantar da hankalinki. In kika ganni za ki ji daɗi fa." Beauty ta ce, "Mu yi wasan mana sai na ga face ɗinka." Nela ido ta zaro ta ce, "Yanzu ina da wani uzuri, ki bari zan miki magana." Beauty ta furta, "An gama ogana, my man." Wata ce ta zo wajen Beauty ana kiranta da Cikar Gayu. Yarinya ce matashiya domin sun Naila sun girme ta. Ba za ta wuce 18 years ba, ita ba fara ba kuma ba za a ce mata baƙa ba, amma tana da kyau matuƙar gaske. Dumimi da ita da gudu ta shigo ta daki Beauty a gadon baya ta fice da gudu. Beauty bayan ta kashe wayarta ta miƙe ta biyo Cikar Gayu da gudu. Wata dattijuwa ce mai kuɗin gaske wacce ita ba a block ɗin 'yan ɗaurin rai da rai take ba. Shekaru 5 aka yanke mata, saura bai fi wata 2 ba wa'adinta ya cika ta bar gidan gaba ɗaya. Ita ma a VIP take, mai kuɗin gaske ce, ita Cikar Gayu ce 'yar aikinta, ta zama kamar 'yarta. Ba ta jin magana, tsokana ce da ita, tun 'yan gidan suna dukanta har sun daina ma. Dattijuwar mai suna Hajiya Kaltime ita ta riƙe Beauty ta ce, "Don Allah ƙyale min yarinya, ba kya ganin ita yarinya ce, kin ba ta shekaru 2, haba Beauty tamu." Beauty ta ce, "Wallahi dan ina ganin girman ki ne Hajiya, ba komai na ƙyale ta." Ta ce, "Na gode, Queen of Beauties." Beauty ta ji daɗi ta ce, "Allah Hajiya, na kai queen?" Ta ce, "Eh mana, zan iya burge mijina?" Hajiya ta ce, "Sosai ma, ai ba zai iya ƙara miki kishiya ba." Ta ce, "Sunansa Jamilu." Hajiya ta ce, "Nice name, ina son sa yana sona. Jiya ma da ban ji muryarsa ba sai da na yi kuka."
Hajiya ta zaro ido ta ce, "Ki bi soyayya a hankali 'yar nan." Beauty ta ce, "Ni wallahi ba zan bi ta a hankali ba. A kan Jamilu sai dai a mutu." Hajiya ta yi dariyar manya ta ce, "In fa Beauty, kar mu zo mu ga ana tsinewa Jamilu, mu ga ana rusa kuka." Beauty ta yi dariya ta ce, "Allah ya tsare ni da zagin Jamilu har abada. Wallahi da zan ga malamai ma sai na sa sun mana addu'a Allah ya ƙara mana danƙon soyayya da Jamilu." Hajiya ta ce, "Lalle kin yi nisa, baki san iskancin soyayya ba idan ta tashi maganinki." Beauty ta ce, "Ki mana addu'a kawai Hajiya, amma idan Allah ya sa muka fita daga gidan yari za mu yi aure, Jamilu zai ga soyayya, a karuwata zan shiga gidan mijina ba kunya ba komai. Sai abin da Jamilu ke so." Hajiya ta ce, "Allah ya nuna mana." Ta ce, "Amin. Kina jin labarin na yi aure, idan kika ganni Hajiya kawai ki kira ni da karuwa. Ai zan sa dadina ya bibiyan min haƙƙin Jamilu, shi ma sharri aka masa. Dadina mai kuɗi ne kuma kinga yana da ƙafa, gashi sanato ne. Har sau uku ya yi sanato, gashi minista na tsaro da wasu mukamai duk ya riƙe." Hajiya ta ce, "Masha Allah." Beauty ta ce, "Babana yana da babban kuɗi, wani jahilin kuɗi ne da shi." Hajiya mutuniyar kirki ta ce, "Masha Allah, Allah ya ida nufi. Amin," cewar Beauty. Cikar gayu ce ta zo ta wuce da littattafanta za ta je Islamiyya. Beauty ta ce, "Zan kama ki a school ne, yanzu zan zo nima." Cikar gayu ta ce, "Wo," ta zaro harshe ta ƙara gaba. Ɓangaren mata ma haka yake, ga su nan ba kalar da babu, manya da yara, ga 'yan iskan nan tatattun gaske. Ga wanda ƙaddara ta kawo su iya shege kala-kala, wani ɓangaren ma kiɗa suke ji a Bluetooth speaker, suna ta faman tiƙar rawa ta fitsara. Duk a nan su Beauty su ma suka sake wayewa, idansu ya buɗe, suka zama ba su da kunya, ba sa shayin uban kowa. Makaranta Beauty ta je ta sami 'yan mata suna girgiza, wai ana gasar girgiza box a ga wacce tafi iyawa, sai shewa suke a class. Malama bata shigo ba, a Islamiyya suke wannan iskanci. Cikar gayu da nata ko girman kirki babu, amma ta fi kowa zaƙewa kamar za ta cire ƙafafunta. Beauty tana zuwa ta ajiye jakarta ta shiga ciki ta ce, "Ga rawar Jamilu, haka zan na masa a falo idan mun yi aure." Guda suka saki da shewa ana dariya. Cikar gayu ta ce, "Saura luwai-luwai mu gawa ce gwana." An ji Beauty ta lashe gatan. Nan ma suka fara har malama ta zo suna ta fama, sai da ta musu magana sannan suka san ta zo ma. A can ɓangaren abban su Muhsin yana baccinsa a zaune yana ciniki, sai ga wata bazawara ana ce mata Zainab. Kai za ka rantse ba ta taɓa aure ba. Ta ɗau wankan 'yan birni tana taku ɗaiɗai. Tunda ta taho yake kallonta sai ka ce ɗan iska. Zainab tana zuwa ya ce, "Zainab abu mai tagwayen suna. Allah ya kawo miji nagari ko da kuwa ni ne." Zainab ta yi dariya, dama har gulmarsa suke a layin yadda yake mayan mata. Ba uwar da ya iya sai son mata. Ta ce, "Kayan miya za a bani." Abba yana washe baki ya ce, "Ki ce yau daɗi za a ci, na ga gidanku kun fi dafa shinkafa da wake." Zainab a ranta ta ce, "Ka ji mutum mara mutunci, ya faɗa min magana a wayance." A fili ta ce, "Eh, zuba min na 500." Ai kuwa ya dinga antaya mata kayan miya yana kallonta, ba ledar yake kallo ba ma, Zainab ɗin yake kallo. Yana ta faman zubawa, ya bata ya fi na 1000. Hannunsa sai rawa yake karkar. Zainab ta karɓe kayan miya, ya ce, "Kwakumba fa, ga salad, ai girkin zai fi daɗin ci." Ta ce, "Kuɗina sun ƙare." Hannu na rawa ya ce, "Ai sai a baki ko kyauta ne, zo ki karɓa, haba kamar ki ai sai kayan lambu." Ya ɗauko hannu na rawa zai zuba a ledar sai ga Umma, ashe tana laɓe tana kallonsa ta cikin gida, ta fito fit. Tana masifa ta ce, "To na mamajo, ke zo don uban uwarki." Ki ta fusgo. Zainab ta juye kayan miyar tana masifa ta ce, "In iska ɓarayin banza, wallahi Allah na kallon ku. A haka kuke buɗe baki kuna zagin gwamnati ɓarayi ɓarayi, bayan duk ga kunan ɓarayi ne, kowa ya samu dama sai sata, 'yan iska mai hanci kamar gurji, zaki ci kwakwamba, ai hancinki ne kwakwamba ɗin, wato kin ga banza ta faɗi." Umma ta gyara mayafinta ta zuba mata na 500 ɗinta ta ce, "Ungo je ki, idan kin fasa kuma a baki kuɗin ki ki tafi wani wajen." Zainab karɓa ta yi sumsum ta wuce tana cewa, "Ni fa ba ni na ce ya bani ba, wallahi zan jawo ki na miki mugun duka na karya ki na karya banza." Zainab ta tafi kawai. Abba ya sadda kai ƙasa ya yi muƙus. Umma ta harare shi ta ce, "Kai kuma la'anarka a mata take ko? Baka da aiki sai son mata, a haka kamar dolo, ashe wayanka a mata yake." Hannun Abba ta ja suka shiga cikin gida. Duk masifar Umma ba ta yi wa Abba a gaban mutane, sai dai wata rana a gaban yaransa take cin ubansa. Ta ce, "Haba Hashimu, ai dama ni tun da aka kai ni gidanka A matsayin amarya na ga ka san hanya fes ka bi ta babu gargada. Na ce da wata a ƙasa. Wata na 2 a gidanka na samu ciki, ana zuwa ganin amarya na fara amai, a ce har ka jefa ƙwallo ɗaya. To billahi lazi ba za ka ebo min cuta ba, ba za ka jona min ƙanjamau ba. Idan aure za ka yi, ka yi kawai, ni ban hana ka ba. Allah ne ya ce ku ƙara tunda mace ɗaya ta maka kaɗan. Ka ƙara ya fi mun kwanciyar hankali. Abba ya yi muƙus da ƙyar ya ce, ni ba aure zan ƙara ba. Umma ta ce, na fahimce ka fa Hashimu, mace ɗaya ta maka kaɗan. Idan da larura wata rana ba ka iya haƙuri. Hidaya ce ta shigo gidan da markaɗe ta ɗauko ta tsaya jin me su Umma suke. Umma ta ce, bar nan don kutumar ubanki. Ta ɗora mata ashar ba shiri ta ajiye markaɗen ta fice rumfar Abba ta ci gaba da sallamar mutane. Umma ta ce, abin da kake yaranka kake zubarwa da mutunci a unguwa. Sai gulmarka ake kai ko kunya ba ka ji. Na baka dama idan ka ga wacce ta yi maka ka faɗa min ɗanka zai maka auren, duk abin da ake kashewa zai kashe maka, ba zan hana shi ya yi komai ba. Ai kai ubansa ne mahaifi, ni ba ni da baƙin kishi a ce na haukace a kansa. Ina son ka dole zan yi kishi. Ba macen da ke son kishiya a duniya, amma ni a wannan halin naka gwara ka ƙara auren tunda ai a baya ba ruwanka da mata ko kallon su ba ka yi, yanzu kuwa ka gaza haƙuri. Abba yana kallon Umma har ta gama kamar zai yi kuka ya ce, Allah na gode maka da ka bani mace ta gari. Na gode. Ya runguma Umma ya ce, kin yarda na yi auren? Alhamdulillah, yau ku rufe gida, a masallaci zan kwana ina sallar dare. Umma anan ta saki baki, dama faɗa ta bai kai zuci ba, ta zaci ba zai iya ba, zai ji tsoronta. Ta ce, wallahi ƙarya ne, ban yarda ba Hashimu, ba za ka ƙara aure ba, na ishe ka ni kaɗai. Hashimu ya ce, maganar farko ita sarki yake karɓa, wallahi an karɓa, ni baki ishe ni ba, ga kullum masifa masifa, ki ce ba na miki komai, ki ji tsoron Allah. Umma Muhsin ni aure na zan yi. Umma Salati ta saki ta ce, na shiga uku Hashimu daga wasa, wallahi ni wasa nake, kuma in dai akan masifa ne na daina yi maka, daga yau zan gyara halayena. Hashimu ya ce, ki gyara ɗin ai yana da kyau, aure ma ai sunna ce mai kyau. Umma sai kuka sosai. Hashimu ya ce, ki yi haƙuri, ki ci gaba da neman warin sigari kina shaƙa kafin ki samu lafiya. Umma ta saki kururuwa ta ce, wallahi Hashimu butuli ne kai. Hashimu ya yi mukus kamar ɗan dolo ya fice abinsa wajen sana'a. Daga ranar kuma ya daina kallon mata, shi dole aure zai yi, bayan ko bazawarar babu ma. Duk arhar kayan miyar ya daina, wai zai samu dahir, mene zai dinga ɓata wa kansa lokaci yana kallon banzaye a waje. Harira ta zo wajen za ta masa wayo, Abba ko kallonta bai yi ba. Harira ta ce, Hashimu Allah bar mana kai. Ya ce, ko ki yi addu'a ko karki, idan Allah ya ga dama zai bar ni mana. Kuma wata rana dole zan mutu. Na nawa za ki siya? Ya furta ba mutunci. Harira ta ce, na 3,000. Hashimu ya mullara mata uwar tsada. Ta dinga mamaki haka ta bar wajen ba fuska. Umma kuma kwana biyu sai kuka sai ɓacin rai. Gashi shiru Muhsin bai zo ba. Yau Allah ya kawo shi. Yana zuwa Umma ta miƙe daga inda take zaune tana gyara wake ta ce, mu je ciki. Shi dai Muhsin ya ganta duk ba sukuni, ta yi yagai yagai da ita. Ya ce, Umma lafiya dai? Umma ta ce, ɗan nan, abban ku dai aure zai ƙara. Muhsin da ke namiji ne ko a jikinsa maza babu ruwansu da kishiya. Ya ce, Umma shine duk kika damu haka, na zaci wani abin nema. Wace zai aura? Umma ta ce, shi ya san wace ce, ni dai ya ce har yanzu bai samu ba tukun, amma tun da ya furta ai sai ya samo ta. To Umma akan ki za ta zauna, ta zo ta zauna mana, halin Abba kaɗai ma ya kore ta. Umma ta ce, ba za ka gane ba Muhsin, wata macen da niyyar sharri take shigowa, burin matan yanzu idan an auro su kawai su kori uwar gida ko su jefa mutum a masifa. Wata bin malamai ta zo ta hana musu kuni, wata babu mutunci a harkarta. Wani auren idan an yi ya zama sanadin fitarka daga gidan miji kenan. Shi yasa kaga ba ma son kishiya, kuma dai kishi halak ne. Muhsin ya ce, ki yi haƙuri, insha Allahu ba abin da zai faru. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Umma ta ce, daman na san ba za ku goya min baya ba. Muhsin ya ce, Umma, gwara tun wuri mu haɗu mu samo wa Abba ta kirki, wacce za ku zauna lafiya shi kenan kawai. Umma ta ce, a'a, ba na son ta kirki, na fi son wacce za ta buwaye shi ya sake ta. Muhsin ya ce, taf, kin san Abba ba wani iya saki zai yi ba. Umma ni dai ga shawara nan ta zo, a samo 'yar banza ta yi ta gana miki azaba kuma ya kasa sakinta, ai gwara ta kirki. Umma ta ce, to shikenan. Muhsin ya ce, a maƙwabtana akwai wata Fatima, mijinta ne ya mutu, yaranta 5 amma duk suna can Kaduna, dangin ubansu sun karɓe yaran, ita kaɗai ce, tana da kirki da hankali, a haɗa su da Abba kawai. Umma ta ce, babu wata ta kirki a kishiya, malam kawai ka ce ka haɗa baki da ubanka kun munafunce ne.
Ta saki kuka kawai. Masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba domin cin ci gaban wannan labarin naku na Tantiriya a Gidan Yari, wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa nake karanta muku a taskar Hausa Novels. Mu haɗa shirinmu na gaba, masu sauraro.